Ambaliyar da ya faru a nan jihar Maraɗi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin akwai asarar rayuka, kuma ruwa gaskiya ya ci gidaje sama da gida 100. Kuma aƙalla dai an samu mutuwa dai fiye da mutum 20. To amma kafin mu shiga bidiyon, idan kai sabo ne cikin tashar tamu, sai ka sa mana subscribe, ka sa mana like domin bidiyon ya yi sharing, kuma ka tura ma 'yan uwa domin mutane su ga labari. Kafin mu shiga bidiyo, za mu yi sanarwa kamar yadda muka saba. Tashar tamu dai mun kafa ta domin wallafa muku labarai masu inganci. Labarai masu inganci akai akai. Sunan tashar tamu Ƙasarmu TV. Da dama mutane sun san mu a nan Facebook domin mun shahara da wallafa labarai masu inganci. Amma mutane sun ce mu buɗe musu tasha a YouTube, to mun buɗe muku tasha. Wanga shine bidiyo na uku, ko jiya mun yi sanarwa.
Ruwan sama ne dai kamar da bakin ƙwarya sama da milimita 160 da aka tabka cikin birnin Maraɗi da kewayen birnin cikin ɗan lokaci kaɗan suka haddasa ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar asarar rayuka da kuma ta dukiyoyi masu yawa, tare da jefa al'ummar birnin Maraɗi da kewaye cikin wani hali na laha'ula'i. Gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Yusufu Mamman, da ya kai ziyara wuraren da lamarin ya shafa, ya ba da alƙaluman da kawo yanzu suka tabbatar da abkuwarsu.
An yi ruwa irin wanda jama'a suka ce a shekara 50 baya ba a yi su ba. Kuma ruwan Allah da ikon shi sun kawo sanadin mutuwar mutum 15, wajen mutum guda 20 sun jikata, kuma gidaje da yawa sun zube, musamman a cikin anguwa kamar Bagalam ko Sura Aladai, inda gidaje da dama suka zube.
A hili take da ruwan saman da aka tabka an daɗe ba a samu irinsu ba a cikin birnin, kuma sun haddasa ɓanna mai yawa, kamar yadda za ku ji daga bakin mazamna unguwannin da lamarin ya shafa.
A'a, wa'anga ruwa na yau gaskiya mu dai ba mu taɓa ganin irin su ba. Ba mu taɓa gani ba tun daga na har 19. Ya yi ɓarna ƙwarai. Ya kashe gidaje, gidan ya yi 100 wanda ya kashe.
Ga munan cikin gidajenmu duk ga yanan gidajenmu duk sun rushe. Mu wallahi ba ma cewa muka yi ba ma ruwa ba ne, tashin duniya ne. Gida ya hi 100. Masu ma sabon shigihun sun zube, lakwal jiya muka kwana nan, firimar muka kwana.
Gaskiya ya shahe mu kai tsaye ne abin ya zo jiya, ruwan jiya ne wanda ba a yi tsammana a ce rami ma ya bi hanyar unguwarmu ba. Babu wa'ansu kayan ma duk tsamo su ne ake, wani ma sai dai in an zo ya samu ɗan tabbatar ya da cikin lakwal.
Galibi dai babu wata unguwa da ta tsira daga wannan ambaliya, sai dai wasu unguwannin lamarin ya shafuwarsu. Tuni dai a cewar gwamna, hukumomi na cikin ɗaukar matakai na gaugawa domin tunkarar lamarin.
Shugaban ƙasa ɗauki alƙawari da cewa duk wannan ruwa na bana a cikin ƙasar Nijar, gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai na cewa za ta kawo maƙudan kuɗi na ma'aikata saboda a ciwo kan wannan matsalar. A nan a gida an keɓe miliyar 14 saboda a kawo ma jama'a tallafi.
Galibi dai, karamci ko rashin ingantattun magudanan ruwa ne ke haddasa ambaliyar ruwa cikin gidajen mutane. Su kuma daga nasu ɓangare ana samun mutane masu yawa da ke gina gidaje kan hanyoyin ruwa duk da umarni da kuma shawarwarin da hukumomi suke ba su don su ƙaurace.